Rahmatullah ‘yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a yau a cikin wani sabon bidiyo, wanda a cikin wannan bidiyon na zo mana da wani website mallakin wannan channel ɗin. Domin website ne da zai baka dama ka siyi data a farashi mai sauƙi, sannan ko ka sayi kati a farashi mai sauƙi, ko exam pin irin su JAMB, WAEC, NECO da sauransu. Domin wannan website ɗin yana da matuƙar muhimmanci gaskiya ‘yan uwa, domin za ka iya amfani da shi a koda yaushe ba tare da ka sha wahala ba. Dan ganin yadda ake amfani da shi, ku biyo mu a cikin wannan bidiyon. Abin da za ku fara yi shine za ku je ku buɗe browser da kuke amfani da ita. Daga nan sai ka zo ka rubuta datatech.com.ng. Daga nan sai ka danna alamar searching. Bayan ya buɗe ma kamar haka, zai nuna ma alamar ka yi register ko ka yi login. To amma zan nuna muku yadda za ka yi register ne idan kai a shine amfani da shi na farko a wurinka. Sannan sai in dawo in shiga a cikin account ɗina in nuna muku yadda za ku sayi data da yadda za ku yi sa kuɗinku a ciki da kuma yadda za ku yi duk wani abu a ciki. Da haka yanzu zan nuna muku alamar register, sai ka yi register. Gashi yanzu misali sai in zo in sa nan, misali in sa Abdullahi. In zo in yi register, misali sai in sa Abdullahi, misali in sa Abdullahi Nasir. Sai in zo in sa number wayan shi misali. Duk ina nuna muku anan yadda za ku yi register ne ba tare da an sha wahala ba. Yanzu sai mu zo mu sa email a kai. Yanzu misali sai in ɗora wannan email ɗin. Gashi nan, daga nan sai ka zo ka danna continue, sai ka yi creating, ka zaɓi garin da kake a nan. Gashi nan misali yanzu sai na zo na zaɓi Kano. To yanzu sai ka zo ka sa password. Yanzu amma ku yi amfani da password mai ƙarfi. Amma yanzu zan amfani da wannan kawai nuna muku yadda za ku yi 1234567 8 misali. 1234567 8. Ko ma za ka iya amfani da number wayanka saboda kada ka manta. Kaga a koda yaushe password ɗin ka manta shi akwai damuwa. To kun ga yanzu ya nuna mana registration successful. Kun gani, gashi nan. To don haka yanzu gashi nan ya yi register normal, gashi nan ya shiga. To amma yanzu zan koma asalin kan account ɗina in nuna muku yadda za ku saka a kuɗi da komai da komai a ciki. Da haka yanzu zan ƙara yin login na shiga cikin account ɗina. Yanzu sai in zo in danna nan in shiga login. To daga nan gashi nan bayan ya danna ya nuna mun okay. Gashi nan yanzu ya buɗe mun asalin kan account ɗin. To yanzu idan kana so ka sayi airtime ko ka sayi data, gashi nan yanzu misali zan fara da data, sai ka shiga buy data. Yanzu bayan ya buɗe mana buy data, sai ka zo ka zaɓi da a MTN ne ko Glo ne ko Airtel ko makamantan haka dai, gashi nan. Sai ka zo ka danna select data type, za ka iya zaɓar a SME ko corporate ko menene da sauransu, gasu nan. Sai ka zo nan ka zaɓi data plan. Yanzu misali sai in sa 1 gig. Yanzu sai in zo in zaɓi number wayan da zan sa waɗannan datan. Kun ga gashi na sa number waya na akai. Yanzu daga nan sai in zo in danna nan buy data. Yanzu zan danna insha Allah. Nan gurin in kun zo pin ɗin za ku iya sa, gashi nan 1234. Always za ka dan taɓa gurin sai ka danna su 1234, sai ya nuna ma yadda aka siyi data, gashi nan. Yauwa, to kun ga gashi har na riga ya nuna mun data transaction successful, gashi nan. To yanzu sai ka zo ka duba ka ga kana so ka sayi airtime ne. Gashi nan idan airtime kake so ka siya, sai ka zo gashi nan shi ma sai ka zaɓa, gashi nan. Yanzu sai ka zo ka zaɓi MTN misali, gashi nan. Idan shi ma sai ka zaɓi amount. Misali ina so in sa katin ₦100. Gashi nan misali sai in zo in zaɓi number waya. Shi ma misali ina so in sa wannan number wayan nawa ne. Kun ga gashi nan akwai discount na 2%. To shi ma za ka zo ka danna buy airtime, gashi nan haka. Sai ka zo ka zaɓa 1234. Shi ma gashi nan misali, gashi nan. To kun ga gashi nan shi ma ya yi transaction successful. Kun ga yanzu daga ya nuna ma transaction successful, to baka da wata matsala, kawai transaction ɗinka ya yi. Da haka instantly za ka je idan datan ka ne ka buɗe shi, ko kuma idan katin ka ne direct ka tafi ka yi kira. Sannan abu na gaba da zan nuna ma, yauwa, to kun ga gashi nan ya shigo, da datan nan ma duk sun shigo. To yanzu abin da zan nuna mana shine yanda za ka saka kati a yanda za ka sa kuɗi a cikin wannan website ɗin. To yanzu abin da za ku yi, gashi nan akwai wani guri daga ƙasa inda aka rubuta phone wallet.
Gashi nan nan gurin. Kun ga gashi nan akwai account number guda uku: akwai Moniepoint, akwai Wema Bank, akwai Sterling Bank. Yanzu sai ka zo ka danna inda aka rubuta "copy account number", duk inda wanda ka zaɓa kawai kowanne zai yi. Sai ka zo gashi nan misali sai ka kwafa. Misali yanzu na zaɓi a Moniepoint, to kana taɓa nan zai nuna ma "copy successful". Sai ka je idan kan bankin ka ka tura musu kuɗin ko kuma dai menene. Kana tura, instantly kuɗin ka zai hau kan wallet ɗinka. Daga ya hau za ka fara shiga ka siyi data ko ka siyi airtime duk lokacin da ka tashi. Ko kuma a nan gurin ma tunda kun ga farashin gashi nan yana da sauƙi sosai. Gashi nan farashin, kun ga gashi nan yana da matuƙar sauƙi gaskiya. Za ka zaɓa, gashi nan, bari in daɗa nuna muku shi ku gani. Kun gan shi nan, gashi nan 220, 400 da naira 50 a 2 gig. Amma wannan zan gyara shi ma ya dawo shi ma 400 da naira 40. Ina ganin nan da an ɗan samu damuwa, to amma zan saita shi ya koma normal in sha Allah. Wannan da ka sa kowanne za ka siya ba ka da matsala in sha Allah. Kuma za ka iya siye ka siyar, za ka iya sawa a wayanka. Da haka 'yan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu na yau. Amma da Allah idan ka samu wani damuwa za ka iya bibiya ta ta wannan number da zan ajiye muku. Sannan zan ajiye muku link na wannan website ɗin a cikin description na wannan bidiyon. Na gode, mu kasance tare da ku a cikin sababbin bidiyoyinmu na gaba.